الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da rahamar shi ya sake dawo da mu wannan wuri mai albarka bayan hutu mai tsawo da aka yi na watan Ramadana. Yau kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mun dawo domin ci gaba da darasi. Wannan kuma yana tunatar da mu faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna fi ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah ya ce lallai a cikin juyawan dare da yini, kwana ɗaɗɗaya da ake yin nan, Allah ya ce akwai abun ɗaukan darasi amma ga masu hankali, saboda yana canza komai, yana kuma ƙarar da komai, yana kuma tsufar da komai, kwana ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗin. Wannan yake nuna muna lokaci kuma yana da muhimmanci a wurinmu, saboda duk abin da aka sanya mishi wa'adi, so kamar ya zo ne, kaman ya zo ne. Shi yasa Allah ya ce ata amrullahi fala tastajiluhu. Ata, Allah amfani da fi'lu madin cewa al'amarin Allah ya riga ya zo. Tunda har Allah ya sanya mishi wa'adi, lokaci, to kamar ya zo ne, wata rana ana cikin shi. So kowane abu da yake da lokaci, wa'adi, to kamar ya zo ne. Sannan kuma babu wani abu a wurin Allah face yana da wannan wa'adi ɗin, yana da lokacin da ya sanya mishi. So don haka lokaci yana da muhimmanci, mutum ya yi ƙoƙari ya gaggauci lokaci, kada lokaci ya gaggauce shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal asri innal insana lafi khusrin. Allah ya ce yana rantsuwa da lokaci. Dangane da abin da ya shafi lokaci, mutum yana cikin hasara. In baka yi amfani da lokaci ba, za ka samu kanka cikin wata hasarar da ba za ta kare ba, kuma babu hanyar da za a bi a gyara ta. Shi yasa Allah ya yi rantsuwa. Sannan kuma da lokaci mutum yakan iya rabauta. Wani ka gan shi da matsayi da daraja, ka gan shi tare da annabawa, tare da siddiƙai, tare da shahada. In ka bincika, lokaci ya yi amfani da shi. Lokaci ne ya yi amfani da shi. So don haka muna fatan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da mu ci gaba da darussa, ya zamanto mana kuma jagora cikin dukkan ababen da za mu karanta. Yau rana ne da muke karatun littafin Hikbatun Minat Tarikh, Hikbatun Minat Tarikh na Uthman Muhammad Khamis, Da fatan Allah ya sa mishi a mizanin shi na hasanat. Darasin da muka karanta na ƙarshe a baya shine almabahathul awwal a shafi na 143, har muka tsaya a shafi na 145, wanda yake muna kisa ko tarihi na Muawiya ibn Abi Sufyan, ya ba mu su dangantakan shi da falalar Muawiya da waɗansu hadithai da manzala sallama ya yi magana a kan shi. So insha Allah ta'ala za mu tashi ne yau a mabahathu Thani, al-mabahathu Thani, darasi na biyu dangane da abin da ya shafi rayuwar Muawiya. Sai ya ce ahammul ahadathi fi khilafati Muawiyata radiyallahu an. Wannan babin zai tattauna muna waɗansu muhimman ababe da suka faru a cikin kalifanci, shugabanci na Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Zai tattauna muna ababe muhimmai da suka faru a wannan lokaci din, saboda idan ka saurari wasu dangane da abun da ya shafi tarihin Muawiya, za ka tsammanin babu wani alkhairin da ya taɓa faruwa da shi, ko kuma babu wani alkhairin da ya faru a ƙarƙashin jagorancin shi, wanda kuma ka san hankali ma ba zai karɓi haka ba. So don haka alaman mu'umini na gari shine wanda yake bibiyan alkhairin mutane, yake ilani da wayannan alkhairat din. Dangane da abun da ya shafi fitina, in ta zo ta jarabawa ta shafi wani, sai ya kame ya yi shiru dangane da wannan. So haka halin mumini ya kamata ya zama. So na haka ya ce ababe muhimmai a shugabancin Muawiya. Ya ce kanat khilafatu Muawiyata khairan lil muslimina. Ya ce shugabancin Muawiya ya zamanto alkhairi ne a wajen musulmai. Me yasa ya zamanto alkhairi a wajen musulmai? Ya ce idin tahat muddatul fawda, saboda daga hawan shi kan mulki a lokacin ne hayaniya ya ƙare. A baya mun karanta irin jarabawa da fitintinu da ya jawo hayaniya a bangarora daban-daban. So tun daga Alhassan ya janye ya baiwa Muawiya, shikenan kuma wannan hayaniyan duka sai ya kwanta. Wal qitali, yaƙi ya yanke, babu kuma wani sauran yaƙi tsakanin musulmai. Wanqata tama'ul a'da'i bisti'adati ma akhadahu minhum almuslimuna. Abokan gaba wanda ba musulmai ba, daga nan ne suka cire tsammanin cewa za su iya dawo da garuruwan da musulmai suka karɓa a hannunsu. Amma da lokacin da ake cikin saɓani tsakanin musulmai, to su kuma waɗanda suke abokan gaba sai suka fara shiri ta ya za a yi su karɓo garuruwan da ke hannun musulmai, tunda asali can da a hannunsu yake, aka yi ta buɗe garuruwan da musulunci, ya za a yi su dawo da shi? To tunda Muawiya hau kan mulki, suka ga dukkan musulmai sun dawo ƙarƙashin shi, yanzu suna ƙarƙashin murya guda. So daga nan kuma suka cire tsammanin cewa za su dawo da garuruwan. Ya ce wa zalika annal muslimina ijtama'at kalimatuhum ala rajulin wahidin, saboda daga nan ne musulmai a duniya suka zamanto gabaki ɗayansu suna ƙarƙashin murya guda, suna ƙarƙashin kalma guda, suna karɓan saƙo command daga wuri guda ɗaya daga wannan lokaci. Fawajjahu quwwatahum lil khariji. So daga nan kuma ƙarfin musulmai sai suka fiskantar da shi zuwa ga waje, ba cikin gida ba, sai zamanto zai fuskanci sauran abokan gaba na waje. Rufi'at rayatul jihadi, aka ɗaga tutar jihadi, wa adatil futuhatu, daga nan kuma aka ci gaba da yada musulunci, musulunci ya ci gaba da shiga sauran wurare, amma da ya tsaya cak a inda yake tun lokacin da fitina ta zo. Wasara Mu'awiyatu bin nasi sairatan hasanatan. Mu'awiya ya yi jagoranci ga mutane, jagoranci wanda yake kyakkyawan jagoranci. Faƙarraba ma kana ba'idan, ya matso da wanda da yake kusa, wanda watakila da baya cikin fatin Mu'awiya. Lokacin da aka samu saɓani, Mu'awiya sai ya jawo shi ya sa shi a jike, zamanto cikin makusanta.
Walam yabqa fi ayyamihi mu'aridullah, babu wani guda ɗaya da ya saura a cikin ƙarƙashin jagorancin Mu'awiya wanda yake jayayya da wannan jagoranci ɗin, babu. Ya ce bal kullun da fi ta'atihi, kowa ya shiga ƙarƙashinsa, kowa ya amince zai masa biyayya, saboda jikan manzo Allah sallama ya miƙa masa ragamar tafiya, jikan manzo Allah sallama ya fara yi masa mubaya'a, jikan sallama ya nemi dukkan wani wanda yake masa biyayya to yayi wa Muawiya biyayya, saboda musulmai su tafi a ƙarƙashin kalma guda ɗaya. Ya ce illa ma kana min shirzimatin qalilatin min al-khawariji, sai dai kadai wasu 'yan jama'a kankani wanda suke daga ɓangaren khawarij. Su kuma khawarij mun karanta a baya, daman garin su ma sun buɗe daban ko tun lokacin Ali bin Abi Talib sun fice daga garin Sayyidina Ali. Washtihira fi ahadi Muawiyata ma yusamma bis-sawa'ifi wash-shawati. A lokacin Muawiya wani abu ya shahara, bi ma'ana aka san da wani abu da ake kiransa as-sawa'if da ash-shawati. Shine wani tsari da Muawiya yayi saboda fuskantar abokan gaba na ƙasashen da suke ƙetare. Muawiya sai ya musu tsarin da idan lokacin sanyi ne, akwai ƙasashen da ƙasansu ana tsananin sanyi har ƙanƙara yake sauka a ƙasan. So sojojin musulmai ba su saba da haka ba, so Muawiya baya yadda a kai hari a wannan lokacin, sai ya tsara musu sai lokacin zafi sannan ake zuwa wannan ƙasan. Ƙasashe masu tsananin zafi kuma wanda ya fi ƙarfin irin zafin da suka saba da shi, to sai ya tsara musu su kuma a lokacin sanyi suke zuwa, sai ake kiran shi as-sawa'ib da kuma ash-shawati. Ya ce wa hiya ghazuwi shita'i wa ghazuwi sayf. Wannan shine yaƙin da ake kiransa ghazuwi shita da kuma as-sayf. Wa ahammul a'mali fi zamanihi, wasu daga cikin muhimman ayyuka da aka yi a zamanin Muawiya. Na farko ya ce iqamatu darin li sana'ati sufuni fi Misra sana 54 ba'da al-hijra. Shine Muawiya shi ya fara buɗe kamfani na kera jiragen ruwa a ƙasar Misra a shekara ta 54 bayan hijiran manzo Allah sallama. A nan Muawiya ya buɗe, aka kawo kayayyakin aiki, aka nemo ƙwararru a ko'ina aka zuba. Daga nan kuma aka fara yin jiragen ruwa da tunanin me shine za a hau kan wayannan jirage saboda tafiya ƙasashen da suke ƙetaren ruwa, domin su ma a isar musu da wannan saƙo da su Allah ya aiko musu a Makka da Madina. So ba za su zauna a iya garinsu, su kuma haƙƙi ne a kansu yanzu su ƙetara inda saƙon bai isa ba su je su kai. Saboda saƙon musulunci in aka isar maka, to ba shi kenan kai kuma sai ka sa shi a asusu ba, a'a, yanzu kai ma ya zama haƙƙi a kanka ka tafi gaba ka isar da shi zuwa ga wanda saƙon bai same shi ba. Karatu ne in ka je ka ɗauka, so darasin da ka samu yanzu sai kwakwalwanka ta fara tunani kuma ya zan isar ma wani, ya za a yi wani ya same shi ta dalilina. So Muawiya shi ya fara ƙera wayannan jirage, aka yi manya-manyan jirage wanda in ban mu manta ba a karatun baya manzala sallama ya yi bacci ya farka yana dariya. Ummi Haram take tambayan shi me ya faru. Manzo Allah yake cewa Ubangiji ya nuna mini al'ummata akan tekuna, akan karagu kamar waɗansu sarakuna suna tafiya kai musulunci. Bi ma'ana manzon Allah yana farin ciki da wannan bushara. So wannan shine aikin jiragen da Muawiya yake yi. Yace ghazul Qustantaniya sana 50 ba'da al-hijra, sai kuma yaƙin Qustantaniya wanda Muawiya ya shirya shi a shekara ta 50 bayan hijira. Ga hadisi dangane da shi, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce Awwalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahara. Annabi ya ce farkon runduna a cikin al'ummata wanda za su yaƙi waɗanda suke ƙetaren ruwa. Kadi aujabu, kadi aujabu shine bi ma'ana sun yi abin da aljanna ta wajaba a gare su. Wayanda za su hau kan wayannan jirage su tafi kai musulunci zuwa wayancan ƙasashe na ƙetare, manzo Allah ya ce aljanna ta wajaba a gare su. Su ne su Muawiyah bin Abi Sufyan. Wa awwalu jayshin min ummati, wa awwalu jayshin min ummati yaghzuna madinata Qaisara maghfurun lahum. Manzo Allah ya ce farkon runduna kuma da za ta shiga ƙasan Kaisar, ya ce su kuma maghfurun lahum, wannan an gafarta musu, kuma shi ma su ne su Muawiya ibn Abi Sufyan. So wannan shine ka'ida da amana ta karatu. A cikin karatuttuka mun wuce babukan da aka kawo muna inda aka ci ga kurakuran Muawiya ko yayi kuskure. So amma kuskure yana nuna shi kenan daga nan kuma mutum ya tafi gaba ɗaya. Inda Allah zai yi wa bayi irin wannan hukunci da wasu ke yi wa waɗanda suka gabace su a cikin wannan addini, so da ba wanda zai kai labari. In dai ka samu matsala a ce daga nan an aje ka kuma har abada, a'a. So shi yasa kullum ka dinga duba alkhairin ɗan uwanka, kar ka damu da kuskuren shi. Kuskuren shi tsakaninka da shi kawai ka faɗakar da shi, amma kar ka riƙe a zuciyanka, kar ka dinga kallon shi da wannan. Akwai wanda zai tafka babban kuskure, amma bayan ya barka kun rabu bai zai daɗe ba zai yi nadama, sai ya roƙi ubangijinsa gafara, sai Allah ya gafarta mishi. Kai kuma sai ka yi shekara ko watanni kana gulman shi akan wannan abin. Yanzu ka tara laifuffuka, shi kuma tuni an yafe mishi, tuni an gafarta mishi. Sannan haka ba abin da ya haɗa ka tsakaninka da laifin bawa. In za ka taya shi neman gafara, bismillah. In za ka yi mishi nasiha, bismillah. In ba za ka iya wannan ba, ka kame kai shiru. Wani ya tambayi manzo Allah sallama dangane da kofofin alkhairi, wanne ne wanda yake mafifici a cikinsu? Annabi sallama ya dinga ƙirga mishi, ka taimaki wanda bai iya sana'a ba, ka koya mishi sana'a, ka taimaki kaza kaza. Duk yana cewa in ba zan iya ba kai kaza. In har aka zo inda Annabi sallama yake ce mishi ka kame daga sharri, bi ma'ana daga cutar da musulmi dan uwanka. In ba za ka iya komai ba a duniya, ba wanda za ka iya taimako, to kuma kar ka cutar da kowa. Sai annabi ya ce in kai haka shi ma sadaka kai mishi, sadaka ne ka bayar. Mutum ka hango laifin shi sai kai shiru ka kame daga laifin, baka cutar da shi ba, to ka ba shi sadaka ne, ka yi mishi sadaka ne. So don haka manzo sallama ya ce su ma wayanda za su shiga garin Kaisar maghfurun lahum, an gafarta musu. Wa ghazaha marratan ukhra sanata 54 ba'da al-hijra. Muawiya shi ya yaƙi wayannan garuruwa duk da annabi ya faɗa cikin wannan hadisi. Lokacin da manzon Allah ya wannan bushara shekaru ne da yawa a baya. So don haka sai ya zo ya tabbata a kan shi. Wa hasaraha, lokacin ma har Muawiya ya kewaye wayannan gari, wastamarra hisaruha ila sanati 57, har tsawon shekaru 3 ana kewaye da wannan gari, ana kewaye da wannan gari. Watamma fatuhu Tikrita, Muawiya shi ya shigar da musulunci garin da ake kira Tikrita, shi ya buɗe wannan gari ya shigar musu da musulunci. Haka nan garin da ake kira Rudisa, Muawiya shi ya kai musu musulunci. Haka nan garin da ake kira Banzarta, Muawiya shi ya shigar musu da musulunci. Haka nan garin Susa, haka nan Sajistan shi ya shigar musu da musulunci. Kuhistan shi ya shigar musu da musulunci. Wa biladi Sanda, da kuma garuruwan Sanda, duk Muawiya shi ya shigar da musulunci. So a lokacin shi ya mai da hankali kan futuhat, faɗaɗa garuruwan musulunci inda saƙon bai kai ba a isar da shi. Abu na gaba yana daga cikin kyawawan ayyuka da aka yi a ƙarƙashin a lokacin Muawiya shine bina'ul Qairawan, shine gina garin Qairawan, gina garin Qairawan a Tunisia. Wannan Qairawan yake.
Mun san Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ko al-Qayrawani, duk wanda ka faɗa ɗaya ne a ciki ko? Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani mai littafin Risala, mu yan mazhaban Malikiya ba wanda bai san shi ba ko? Ana kiransa Malikul Asgar, ƙaramin Malik a mazhabar Malikiya. So garin su kenan. Musulunci ya shigo musu a ƙarƙashin ta hanyar Muawiya, sannan kuma aka samu manya-manyan malaman addini a ƙarƙashin wannan gari. So Muawiya shi ya gina wannan gari. Ya ce kana Muawiya qad ba'atha Uqbata bin Nafi'in. Muawiya ya aika wani da ake kiransa Uqbatu bin Nafi'in ila Ifriqiya, zuwa Afirka. Uqbatu bin Nafi' wani tarihi ya nuna cewa ƙani ne a wajen Amr bin al-As. Amr bin al-As mun karanta tarihinsa a baya, yana cikin manya-manyan kwamandojin musulunci lokacin su Abubakar da sauransu. Wasu ka ce Amr bin al-As kawun shi ne. So Uqbatu bin Nafi' shi Muawiya ya zaɓa, wanda Uqbatu bin Nafi' tun yana ƙarami yake bin rafanensa suna tafiya da shi wurin jihadi, sai ya zamanto ƙwararre a wurin jihadi. Muawiya ya zaɓe shi ya tura sa zuwa Afirka domin ya zo ya yi da'awa na musulunci. Faftatahaha, shi ya zo ya buɗe garuruwa a Afirka. Waqtatta Qayrawanaha, sannan kuma ya zo ya zana garin Kairawana, yadda suka samar da wannan headquarter na Tunisia a wurin, wanda suka ce ya tattauna da yawa cikin sahabban manzo sallama inda ya zaɓa za a samar da garin, sai wasu suka ga wurin bai yi ba, sai suka ba shi shawaran cewa tun da sauran garuruwan da suka buɗe irin su a Misra da sauransu, kama Askandariya, sun buɗe capitals na garuruwan a kusa da bakin ruwa. Suka ce to me yasa nan ma ba za a koma bakin ruwa a buɗe? Sai ya ce a'a, ai a can da suka buɗe sun zo sun samu matsala, shine lokacin da abokan adawa suke son kai musu farmaki sai su hau jiragen ruwa, da sun zo daman garuruwan suna bakin teku na, don haka yanzu ba zai sake buɗe gari a bakin ruwa ba. So sai ya zo inda ya buɗe, za mu ja ina ne ya buɗe wannan Kairawan din, sai ya zo wannan waje ya buɗe wannan gari. Malaman da suka bibiyi tarihi kamar ina gairin su daga cikin akwai Abdullahi Gwandu, shine kanin Shehu Usman Dan Fodiyo ko, suna daga cikin wanda sun yi rubutun cewa tarihin da suka bibiya shi Uqbatu bin Nafi'i ya yada musulunci da yawa Afirka. Shi ba Quraishe ne, suka ce shine ya auri wata 'yar Senegal. So daga nan kuma aka samu kabilar da ake kiransu Fullata, wanda su ne wataƙila Fulani ko. Aka ce yana da 'ya'yaye guda huɗu, wayannan 'ya'yayen su ne nau'uka na gidajen Fulani a bisa tarihin da suka bibiya. So amma bare bari suka ce ba su yadda da wannan tarihin ba ko a ce asalinsu, suka ce a sai dai tun da shi ba Fulatani an sansa da shanu, sai kuma a koma wayanda suka bauta wa al'ijila dan maraki, sai a ce to asalinsa Banu Isra'ila ne kenan. Sai a ce asali shi daga Banu Isra'il. So malu shahid shine haka tarihi da suka bibiya ya ba su. Waɗansu tarikar sun nuna Ukubatu bin Nafi daga cikin wuraren da ya taka ya je domin da'awa har da garin Maiduguri, Borno, ya shiga wurin domin isar da musulunci, Suka ce Sahara ne iya katange tsakanin shi, ya ga kaman ba wasu sauran garuruwa a gaba. So amma wannan yana daga cikin aikin da suka yi. Mu'awiya shi ya wakilta shi, shi ya tura shi zuwa wannan aiki. Manzo Allah sallama kuma ya gaya mana cewa mutum ɗaya ya shirya a dalilin ka yafi a baka mafi tsadan ababen hawa, mutum guda ɗaya tak. Ya ce waqtatta Qairawana ha, ya zo ya zana musu garin Qairawan Uqbatu bin Nafi, saboda daman shi ƙwararre ne akan sanin yanayin garuruwa. Ya ce wa kana mawdi'uhu ghaidatan, wannan gari da yake son ya aje Qairawan, wurin ya zamanto sunkuru ne, kaman itatuwa, wuri mai cunkoson manyan-manyan itace, daji ne sosai. La turamu min as-sibai wal hayyati, ba a zuwa wurin saboda zakuna da kuma macizai da suke da yawa a wurin. Wa ghairi dhalika min ad-dawabi, da kuma Nau'ukan dabbobi masu cutarwa sun yi yawa a wurin, ba a zuwa wurin. So lokacin da suka zo, shi kuma Uqbatu bin Nafi sai ya ce a wurin za a aje garin. Wasu ka ce a komar da shi zuwa bakin ruwa, ga yadda yanayin garin yake. Ya ce a'a, ya zaɓi wurin. Fada Allah azza wa jalla alaiha, sai nan da nan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki dangane da ababen da suke cikin wannan gari masu cutarwa. Falam yabqa minha shay'un illa kharaja hariban. Yana addu'a, karama, Allah sai ya amsa addu'an shi. Ba abin da ya rage cikin garin na dabbobi, suka yi ta fita a guje, ana ganin su suna fita a guje. Hatta inna siba'a, har wani abun mamaki da ya faru a lokacin, inna siba'a kanat tahmilu auladaha, ya ce zaka ga namun daji, dabbobi suna ɗiban 'ya'yansu kawai suna fita a guje. Ubangiji ya riga ya ba su umarni cewa su fice, ya amsa addu'an bawan shi Ukubatu bin Nafi'i. Biri sai dai ya goyi 'ya'yayensa kawai sai su hau layi, shikenan sun fice sun bar garin. Kowace dabba tana kora 'ya'yayanta tana ficewa tana barin wannan gari. Daga nan su kuma suka zo suka kafa wannan gari na Qairawan ko Kairawan, wanda ya yi tarihi a musulunci. Aka samu manya-manyan malaman addinin musulunci a wurin, irin su Ibn Abi Zaid mai littafin Risala, Allah ya lulluɓe su da rahamar shi. Ya ce minal khilafati ilal mulki. Za mu karanta abin da zai tashi yanzu. Za a tashi daga kalifanci tunda Muawiya ya hau kan mulki, to yanzu mulki ya tashi daga kalifanci ya koma sunan shi sarauta, ya koma sunan shi sarauta. Kamin Muawiya ya zo, dukkan wanda suka yi kalifofi ne na manzon Allah sallama, amma daga hawan shi yanzu kalifancin manzon Allah ya kare, abin da kuma ya dawo sarauta. Me dalili akan haka? Zai kawo mana dalilai da yasa, me yasa kuma ya zama haka, zai ba mu dalili. Yace wa inda man taqala al-amru ila Muawiyata tahawwalat al-khilafatu ila al-mulki. Yace lokacin da al'amari ya koma hannun Muawiya, to daga nan kuma khalifanci ya canza ya dawo sarauta. قال سفينة أبو عبد الرحمن مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلافة النبوة 30 سنة، ثم يؤتي الله ملكه من يشاء. Safinatu Abu Abdurrahman, bararren bawan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce khilafatun nubuwati 30 sana. Annabi ya ce khalifanci na annabta shekara 30 ne. Daga bayan annabi sallama, dukkan wanda zai hau kan karaga, to yanzu shi khalifa ne na annabta, matsayin shi daban ne. Amma zuwa shekara 30 cap, manzo Allah ya ce shi kenan ya kare. Sai annabi ya ce thumma yu'tillahu mulkahu man yasha'u. Bayan nan kuma Allah zai ba da mulkin shi ga wanda ya so, zai ba da sarautar shi ga wanda ya so, amma kai ba kalifan annabi ba ne bayan wannan lokaci. Kala Safinatu, sai Safina ya ce khilafatu Abi Bakrin sanatani, don haka kalifancin Abubakar shekara 2, wa khilafatu Umara 10 sinina, Umar shekara 10, wa khilafatu Uthman ithnatani asharata sana, ithnata asharata sana, kalifancin Uthman kuma shekara 12, wa khilafatu Ali sittu sinina, kalifancin Aliyu kuma shekaru guda 6. Wa indama narji'u ila kutubi tarikh, ya ce muka koma zuwa ga littafan tarihi, najidu annahum yadhkuruna anna Ababakrin hakama sanataini, Abubakar ya yi shugabanci shekara 2, wa thalathata ashhurin, da wata 3, wa Umara 10 sanawatin, Umar shekara 10, wa shaharaini, da wata 2, wa Uthman 12 sanata, asharata sana, Uthman kuma shekara 12, wa arba'ata ashhurin, da watanni 4, wa Aliyan arba'a sanawatin, sai na Ali shekara 4, wa tis'ata ashhurin, da wata 9, wal Hasan, al Hasan kuma dan Aliyu, Ashhurin, wata 6 kawai yayi. Wa majmu'uha, in ka hada su duka, 30 sanatan, sai ya zamanto shekaru 30 kenan cap cap. Kamin Muawiya ya hau shekara 30 ya gama cika. So don haka shi yasa shi sai ya zamanto sarki. Sai ya zamanto sarki. Alhassan a ƙarƙashin wannan hadithi zai zama cikin khalifofi na manzo Allah sallama. So wasu malamai sukan cire shi ne saboda suka ce shi bai karɓa mulkin ragamar don gudanarwa ba, ya karɓa don sulhu ne, kamar yadda hadithi ya gabata a baya. Shi yasa lokacin da ya karɓa bai ma nemi mutanen Sham su yi mishi mubaya'a ba, sai ya zama ba dukkan musulmai suka mishi mubaya'a ba. Kawai sai ya tattari tawagar Kufa, sai ya tafi da su zuwa wajen Mu'awiya. Da aka je kuma sai ya ba Mu'awiya mulki, ya yi tanazuli, shi ya sauka. Shi ne ke da cancantan ya yi, hakkinsa ne, amma sai ya ce ya sarayar da hakkin ya baiwa Mu'awiya saboda duk musulmai su haɗu a ƙarƙashin kalma guda ɗaya. So shi yasa shi ba sa shi, amma yana cikin waɗanda suka cika shekara 30 ɗin. Wasu da yawa cikin malaman sunna suna saka Alhassan a cikin kalifofin manzo Allah sallama. So daman kuma Alhassan yana da wasu darajojin shi da falalolin shi masu yawan gaske ko? Tun yana ƙarami ma yake da hadithai a kan shi. وعن أبي عبيدة عامر بن الجراح قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول دينكم نبوة ورحمة، ثم ملك ورحمة، ثم ملك أعفر، ثم ملك وجبروت. Ubaida Amir bin al-Jarrah yake cewa manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: awwalu dinikum nubuwatun wa rahama, farkon addinin ku annabta ne da jin kai. Thumma mulkun wa rahmatun, sannan bayan shi kuma sai a samu sarauta da jin kai. Thumma mulkun a'afaru, bayan shi kuma sai a samu mulki da wahala, mulki da tsanani. Thumma mulkun wa jabarutun, bayan shi kuma za a samu mulki da kama karya. Za a samu mulki da kuma kama karya. Menene hadisin yake nufi? Me wannan magana ta manzo Allah sallama yake nufi? Sai fassara mun, ya ce wa qawluhu, faɗi annabi sallama, awwalu dinikum nubuwatun wa rahma, farkon addinin ku annabta da jin kai. Yace ai imamatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama lil mu'minina, jagorancin annabi sallama ga muminai annabta ce da kuma a cike da jin kai take, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan, sai ya ce lil alamin, ga duniya baki ɗaya jin kai ne kai a gare su, jin kai ne. Wata banasariya aka shiga garinsu da yaƙi, an bar amananta wurin yayanta, wanta shakiki wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Da yaƙi ya shiga garin, sai wanta ya ɗauki ‘ya'yansa da matan shi sai suka gudu suka batta. Daga nan sai ta gudu ta rasa inda za ta shiga har ta faɗo Madina. Sai ta gamu da Sayyiduna Ali, sai ta zo ta kawo kuka zuwa gare shi, ta ce an bar amana na wurin wana, ga abin da ya faru a garinmu, ya gudu da iyalan shi da yaran shi ya rabu da ni, ko za ka iya ɗora ni akan yadda zan samu mafita? Sai na Ali ya ce ki jira. Sai can ga manzon Allah ya fito zai wuce, sai ya ce kin ga wancan mutumin, je ki same shi ki gaya mishi abin da ya faru da ke. Sai ta je ta samu manzon Allah sallama, ta gaya na sallama an bar amananta wurin wanta kaza kaza, ya gudu ya batta. Annabi sallama ya tambaye ta yanzu zaki, ya tambaye ta addinin take, ta ce nasaranci. Zaki musulunta? Ta ce a'a, ba ta musulunta ba. Ya ce za ki iya gane garin ku ya kaɗa ki da wanda zai raka ki? Ta ce za ta gane. Ya ce to ki je ki bincika ayari matafiya da suke zuwa fatauci, in kin samu wanda kika amince da su za ki iya bin tawagansu, sai ki zo ki gaya min. Da ta samu wayanda ta amince da su, ta ce wa annabi na ga wanda in na bi su za a je har gida ba wani matsala. Manzo Allah ya sa aka kawo jajayen raƙuma guda biyu, aka yi kaya akan kowane raƙumi, Ya ce an ba ta kyauta ta tafi da shi. Lokacin da ta dawo garinsu, ta tadda wanta, sai yana ba ta haƙuri. Ya ce me take so ya yi? In tana so ya kwanta ta taka wuyan shi. Sai ta ce a'a, ita ba abin da zai yi ta yafe mishi sai abu guda ɗaya. Tana son ya haɗa kayan shi da iyalan shi su zo Madina su karɓa musulunci. So daga ƙarshe suka zo suka karɓa musulunci. So shi yasa Annabi sallama yake cewa farkon addinin ku nubuwa wa rahama, annabta ne da kuma jin kai, annabta da jin kai. Shine ya ce ai imamatu nabi sallama lil mu'minin. Thumma imamatu Abi Bakrin, sai kuma shugabancin sayyidina Abubakar, shi ma yana cikin nubuwatun wa rahama, annabta da jin kai. Me yasa kalifancin Abubakar ke cikin annabta? Saboda hadithin manzala sallama da ya ce kalifancin annabta a bayan shi shekara nawa? 30, Abubakar na ciki. So sai na Abubakar kalifancinsa da yake kalifanci ne na annabta. Ehen. Sannan kuma wa Umar, shi ma Umar haka yana cikin wannan kalma ta farko ta Annabi sallama. Wa Uthmana, haka nan sayyidina Uthman shi ma yana cikin wannan kalma ta farko, don duk suna ƙarƙashin kalifanci na annabta. Wa Ali, haka nan kuma Sayyidina Ali shi ma yana ƙarƙashin wannan. Wal Hasan, da Al Hasan dan Aliyu, duk suna ƙarƙashin wannan. Duka shugabancinsu shugabanci ne na annabta da kuma jin kai, shugabanci ne na annabta da kuma jin kai. To sai faɗin manzo Allah na gaba, annabi ya ce thumma mulkun wa rahama, daga nan kuma sai a samu sarauta da jin kai. Sai ya ce wa huwa ahadu Muawiyata, shine lokacin kalifancin Muawiya. Saboda kalifancin annabta ya kare sai Muawiya ya hau, yana karewa Muawiya na hawa, yanzu ya zama mai mulkun sarauta, sannan kuma wa rahama da jinkai, saboda musulmai sun ji daɗi a ƙarƙashin kalifancin Muawiya, sun wadata, sannan an ta buɗe gari, mutane na ta musulunta ko ina, yana ta zamantowa daular musulunci, ga zaman lafiya duka a ƙarƙashin wannan kalifanci. Sai ya ce thumma mulkun a'afaru, daga nan kuma sai sarauta a'afar wacce take mai wahala, akwai tsanani a cikinta. Ya ce minat ta'afir, a'afar minat ta'afiri, daga kalma ta'afir, wa huwa al-iltisaqu bit-turabi, shine a ce kayi ƙasa. In aka ce wane ya sha ƙasa, to an samu matsala kenan ko? Ehem. So wahala a mulkin, za a sha ƙasa sosai, za a wahala. Ya ce wa huwa dhammun lahu, wannan kaman zargi ne manzo Allah yake wa wannan sarauta din. E ka qaulihim, kamar yadda Larabawa ke cewa taribat yadaka, su ce ko da hannunka zai yi ƙasa, bi ma'ana za ka wahala kenan. Wa huwa diddul uluwi war rif'ati, shine kishiyan mutum ya samu ɗaukaka da matsayi, to wannan kuma ka shiga wahala kai ƙasa, shine ma'anansa. So wani mulki ne ko wace sarauta ce wacce take da wannan wahalan da annabi yake ishara zuwa gare ta? Za mu zo mu shiga cikin waɗansu sarakuna nan gaba kaɗan. Wasu sun ce daga Yazidu, da kuma wasu cikin bayan Yazid. Sai ce thumma mulkun wa jabarutun, sannan kuma annabi ya ce a bayan wancan sarauta mai wahala ɗin sai kuma a zo a samu wani sarauta mai kama karya, kenan ya fi wannan mako? Ehen, an ƙara gaba kenan. Ya ce wa hadha yanbabitu bima ba'da Muawiyata, wannan yana faruwa ne bayan Muawiya, daga saukan Muawiya, fi mulki Yazid, ya ce a cikin mulkin Yazid, awil ladhi ba'ada, ko kuma wanda ke bayan, awil ladhi ba'da Yazid, da kuma wanda ke bayan Yazid, ada Umar ibn Abdul Aziz, amma banda Umar ibn Abdul Aziz zai zo bayan Yazidu, amma shi nasa an samu alkhairi mai yawa, an samu adalci mai yawa, kamar yadda za mu bi ta kansu insha Allahu ta'ala. Daga nan sai ya ce wafatul Hasan bin Ali radiyallahu an, rasuwan Alhassan dan Aliyu, Allah ya kara mishi yadda. Mun karanta a baya yadda Alhassan ya rasu ko lokacin da ake tuhuma an bashi guba. Ya ce wato fiya khilala hadhihi alfatrati Alhassan bin Ali radiyallahu anhu sana 49 ba'da al-hijra. Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib ya rasu a ƙarƙashin wannan jagoranci a shekara ta 49 bayan hijira. Mun karanta yadda rasuwan nashi yake, shi yasa bai maimaita muna shi a nan ba.
Sai ya ce albai'atu li Yazid bin Mu'awiyata, sai kuma bai'a ma Yazidu dan Mu'awiya. Yanzu waye akan mulki, akan sarauta? Mu'awiya. To Mu'awiya yana nan akan mulki, sai kuma maganar yi wa Yazidu mubaya'a sai ya taso, ɗan shi. Ya ce fi sanati 56 min alhijrati, a shekara ta 56 bayan hijira, amara Mu'awiyatun nasa an yubayi'u libnihi. Mu'awiya sai ya umurci mutane cewa su yi wa ɗansa mubaya'a, sai ya zamanto kaman waziri mai jiran gado kenan. In aka masa mubaya'a yanzu, idan babansa ya kauce, sai ya zamanto kawai shi zai hau kan mulki. Libnihi Yazid ba'dahu. Wa huna adala Mu'awiyatu an tariqati man sabaqahu. Malam ya ce a nan Mu'awiya ya kauce wa hanyar wayanda suka gabace shi. Wasu waye suka gabaci Mu'awiya? Manzon Allah, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, duk ba haka suka yi ba. Yaya al'amarin yake? Ya ce wa zalika annan nabiy sallama taraka al'amra. Manzo Allah shi ya bar al'amarin a buɗe, ku zaɓi wanda kuke so, aunarsa in aka bi wasu dalilai kuma ko ya nuna cewa Abubakar ya yi a bayansa, shi ne aunarsa ala Abi Bakrin, ya nassanta Abubakar. Thumma ja'a Abubakrin fa nassa ala Umara. Abubakar da ya zo shi kuma ya nassanta Umar a bayan shi, amma dukkansu sun nassanta wanda ba danginsu ba. Shine inda aka ce shi Mu'awiya ya kauce ma yadda suka yi. Shi da ya zo ya nassanta ɗan shi, su kuma dukkansu ba wanda ya nassanta ɗan uwan shi ma, ballanta na ɗan shi. Thumma ja'a Umar, Sayyidina Umar kuma da ya zo fanassa ala sittatin, sai ya nassanta mutane shida, ya ce a cikinsu ku zaɓi wanda kuke so. Wa akhraja Sa'id bin Zaid ibn ammihi, har ma ya fidda Sa'id bin Zaid, ya ce shi baya ciki saboda ɗan baffan shi ne ko yana auren kanwan shi. Wabnahu Abdullahi, sai na Umar ya ce haka ɗan shi Abdullahi bai yadda a bashi kowane irin matsayi ba a bayan shi. Thumma ja'a Uthmanu, Usman ma da ya zo walam yunassa ala ahadin, shi ma bai nassanta kowa ba, ya bar abun a buɗe, musulmai su zaɓi wanda suke so. Thumma ja'a Aliyu, sannan Aliyu ya zo, walam yunassa ala ahadin, sai na Ali shi ma bai nassanta kowa ba, ya bar wa musulmai su zaɓi wanda suka ga dama. Ya ce wata nazala Alhassanu li Mu'awiyata, Alhassan kuma da ya zo shi sai ya yi tanazuli, shine ya sauka ya ba wani nashi, kuma shi ma wanda ya ba ba ɗan uwan shi ba ne. Faƙila li Mu'awiyata, don haka sai aka ce da Mu'awiya, imma an tatrukaha kama kanat ala zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Ana ba Mu'awiya shawara, ko dai ka bar wannan abin kamar yadda yake a zamanin Annabi sallama, shine karkace wani ya mulki mutane, kawai kai shiru, in ka gushe Allah zai haɗa mutane akan wanda zai shugabance su. Aw ma kana alaihi Abubakar Siddiq, ko kuma abunda Abubakar yayi, sai na Abubakar yayi, shine ka sa wani amma ba dan uwanka ba. Wa ahad bil khilafati li rajuli laysa min ahli baitika, ka yi alkawarin karɓan shugabanci ma wani wanda baya cikin yan uwanka. Aw ma kana alaihi Umar, ko kuma kai irin yadda Umar yayi, li'annahu ja'alaha fi sittatin. Sai na Umar shi ya zaɓi mutum shi da ya ce a cikin shidan ku zaɓi wa kuke so, duk wanda mutane suka masa ƙuri'a sai ya zamanto shi ne zai yi. Laisu min ahli baitihi, cikin shidan ba ɗan uwan shi ko guda, ba ɗan uwan Umar. Aw an tatruka al'amra wal muslimuna yakhtaruna, ko ka bar al'amarin a buɗe, musulmai su zaɓi wa zai jagorance su. Yace walakinna Mu'awiyata aba, amma fa Mu'awiya yaki, illa an yakuna al-khalifatu ba'dahu Yazida. Yace a'a, a bayansa sai dai Yazidu ya zamanto khalifa. Yadda ya zaɓi dan shi ya nassanta, aka masa mubaya'a. A shari'a ta musulunci kalifancin ɗan ko mulkin ɗan yayi ko bai yi ba? Yayi, amma sai dai ba haka ya kamata ya yi ba. Yayi, saboda dukkan wanda aka sa musulmai suka yadda suka mishi mubaya, shikenan yayi.
So amma ba haka ya kamata ba, shine ake nuna ga inda kuskuren shi yake. Wannan kuma shine aƙida na gari. Duk yadda mutum ya kai da yin daidai, wata rana a same shi da kuskure. So inda kuskure yake, in ka zo sai ka nuna daidai nan kuskure ne. Duk da akwai malaman da suke kawo dalilai cewa ga abin da ya sa Muawiya ya nassanta ɗan shi, suka ce saboda an riga an samu wasu da suka zuga shi Yazidu ɗan shi cewa lallai ya zama khalifa a bayan mahaifin shi, sai ya kwaɗaitu akan haka. Shi kuma baban sai yake hango ko da bai nassanta shi ba, to a bayan shi za a koma gidan jiya, shine da Allah sake ɗaukan makamai Yazidu da mabiya bayan shi. So amma sai ya amfani da Muawiya yana ga ana masa da'a kowa, sannan kuma yana ga yadda kan musulmai duka ya haɗu ba wanda zai so a sake rarraba, sai ya nassanta ɗan don yana ga kamar a bayan shi ba za a yi mishi ba. So amma duk da haka malaman suna suka ce wannan kuskuren yana nan a matsayin shi na kuskure, da ya bar shi a matsayin ƙarƙashin shura, shine kwamiti wanda a bayan shi kamar yadda Umar ya yi za su zaɓi wane ne khalifa. Amma kuskure baya rushe aikin mutum, dama kuma sahabbai gaba ɗayansu ba ma'asumai ba ne, ba su da isma sai annabawa, suna iya yin kuskure. Haɗuwa a kai ne aka ce ba su yi ko? Ya ce wala'allahu adala anil wajihil afdali lima kana yatawajjasu min alfitinati. Ya ce ta yiwu Muawiya ya karkata daga abin da ya fi dacewa, bi ma'ana bai yi abin da ya fi dacewa ba, lima kana yatawajjasu, saboda abin da yake jin tsoro, min alfitinati, na fitina, wa sharri, da sharri, idza ja'alaha shura, in ya sa abun a ƙarƙashin kwamiti za a samu matsala da Yazidu a bayan shi, shi yasa ya ji tsoron haka. Wa qad ra'a ta'ata wal amna wal istiqrara, don haka sai ya ga akwai da'a, kowa na mishi biyayya, ga an samu zaman lafiya, aminci, ga abubuwa komai ya daidaita. Fil janibi alladhi fihi ibnuhu Yazidu, don haka ya karkatar zuwa ga janibin ɗansa Yazidu, ya ce ya baiwa Yazidu a bayansa a yi mishi, ko mutane su yi mishi mubaya, ya zama shine shugaba a bayansa. Ya ce wa hadha wa in kana falaysa bisawabin bali sawabu fi shura. Ya ce ko da haka ne ma, mala ya ce ko da hakan ne ma ya sa Muawiya ya nassanta Yazidu, to duk da haka dai kuskure ne, saboda abin da ya fi dacewa shine ya bar abu ma kwamiti na zaɓen shugaba kamar yadda Umar bin al-Khattab ya yi, kamar yadda Umar bin al-Khattab ya yi. Mawqif ahli sunnati wal jama'ati min bai'ati Yazid bin Muawiya. Matsayin Ahlus sunna wal jama'a su ne salafus salih ko magabata na ƙwarai, a'imma da suka gabace mu, sai Imamu Malik, wayannan a'imma guda huɗu, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, duk su ne Ahlus sunna wal jama'a. Me matsayin magabata na ƙwarai akan wannan abin, bai'an da aka yi wa Yazidu? Yace Ahlus sunnati wal jama'ati yaquluna, malamai magabata na ƙwarai suna cewa innal bai'ata sahihatun, bai'an tayi, saboda ba wani dalili da ya nuna cewa in aka yi haka ɗanka aka masa mubaya'a musulunci bai ce shugabancin bai yi ba. Walakinnahum abu hadhihi albai'ata, sai dai malaman sun aibanta bai'an da aka yi din, li amrayni ithnaini, saboda dalilai guda biyu. Al-awwalu, na farko, inna hadhihi bid'atun jadidatun, suka ce wannan sabuwar bid'a ce, saboda ba sahabbai sauran da suka gabata duka ba su haka ba, ba wanda ya sa dan shi. Wa hiya annahu ja'ala al-khilafata fi waladihi, sanya shugabanci da ya ma dan shi, to ba a san wannan cikin sahabbai ba ko. Faka annaha sarat wirathatan, kenan kaman za a mayar da abun ya zama gado, in wannan ya tashi ya bar wa ɗansa. Ba'da an kanat shura, bayan kuma akwai kwamiti na shura irin wanda Umar bin al-Khattab ya yi, wa tansisan ala ghairil qaribi, sannan akwai ɗayan hanyar zaka iya sa wanda ba ɗan uwanka ba, wanda kaga ya dace ka ce wane yayi bayana. Fa kaifa qaribun, to ya shi zai sa ɗan uwansa? Wa ibnun mubashirun, ba ma ɗan uwa ba, ɗan shi na cikinsa kai tsaye. Yace fa min hadhal muntalaqi, daga wannan mashigar, rufidal mabda'u Bi ghaddin nazari an shakhsi, sai ya zamanto ba mutumin da ya san ake duba ba, ba wai shi Yazidun ake dubawa ba, a'a, kasancewan shi dan shi shi ake magana akai. Ba maganan yanzu Yazidu bai cancanta ko ya cancanta ba, farko tukun za a zo kan wannan ma, ana maganan cewa dan shi ne. Yace fahum rafadu mabda'a an yakuna al'amru wirathatan, sai suka kore al'amarin kar ya zamanto gado, kada al'amarin ya zamanto gado. Athani, abu na biyu, annahu kana hunaka man hum aula min Yazidi, kuma cikin mutane akwai wanda suka fi Yazidu cancanta bil khilafati, da kalifanci, ka Ibnu Umara, kama akwai Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Sayyidina Umar babban malami ne na sahabbai. Akwai Ibnu Zubair, shi ma ya fi cancanta. Akwai Ibnu Abbasin, Abdullahi dan Abbas, shi ma ya fi Yazidu cancanta. Wal Husaini, akwai jikan manzo Allah Al Husain dan uwan Al Hasan, shi ma yana nan, shi ma ya cancanta. Wa ghairuhum kathirun, akwai wasu da yawa cikin sahabbai wanda suka fi cancanta. Aw anna Yazida laysa ahlan lil khilafati, ko wasu suna ganin ma Yazidu bai cancanci wannan khalifanci din ba. So wannan yana daga cikin maganganun da aka yi. Yazidu ya cancanta, bai cancanta ba, me ake magana a kan shi yana cikin abubuwan da za mu karanta a darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala, da kuma dalilai daga wajen magabata din. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansu, wayanda muka yi kuskure a cikinsu Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.